Yunƙurin kashe shi saboda ya nuna hanyar su ba daidai ba ne. Duk faɗan da aka yi da shi yau sun yi nasara ne? A dole dai an fahimci abin ba cewa dai ba daidai ba ne hanyar waɗannan shehunan. Don haka haka ne faɗa, ita gaskiya ba ta zuwa a karɓe ta tun tarihin duniya ba ka da wannan zamanin. Don haka wai don gaskiya ta zo an yi faɗa da ita ba wani abin damuwa ba ne, in dai kai ka san tarihin duniya sai kai haƙuri. Fasbir kama sabara mene ulil azmi minar rusul wala tasta'jil lahum. Wannan ka'ida ce. Annabi mu ma ga ce yi haƙuri kamar yadda ulil azmi manyan annabawa kafin shi suka yi haƙuri. Fasbir sabaran jamila. Daga inda ba sani ba mutane sai kira suke yi daban-daban, suna karanto mana waɗannan dalilai cewa haƙuri zan yi. Su sun fahimci komai, duk sun ji da yawan su ba su ma taɓa jin sunan mu ba, su suka yayata sunan, sai su zo su bi a natse suna bin dalilin ne, tunda su ba su sani ba balle wani atifa na ƙauna ko wani abu ya zo musu. Dalilin kawai suke so su ji, sai su ji bayani. Insha Allah muna ma Allah godiya, domin ita gaskiya guda ɗaya ce. Da yawan mutane wannan daga gari kaza, wannan daga gari, ashe duk akan wannan manhaji ake, sai wannan dalili ya riƙa haɗa mu wuri guda. Don haka nasara ne, duk abin da ya faru da mumini alheri ne, alheri ne da izinin Allah. Don haka ku dai abin da nake ba ku shawara, kada ku yi guluwi, kada ku yi guluwi. Babu ruwanku da wasu abubuwa na atifa. Atifa shine ka sa fushi ko wani abu a ciki, ka natsu, dalili kake bi da usul. Ko ni ne na kuskure, ka gane kuskuren, tunda kana da ka'ida a hannu, ba za ka bi ba. In ma ka bi ni na barranta tun a yau a duniya a shaida. Yawwa, ranar alkiyama ba za ka so wuri na ba, san ka ba. Ka bi dalili, ni abin da na ce kenan. Kuma in ka sami dalilin, kar ka ruɗu da koma waye. Dalilin nan shi zai taimake ka, ba mutum ba. Ranar alkiyama an sha nan an nakalto mana cikin Alkurani yadda mutane za su yi fama da shugabanninsu. Inna ata'ana mene sadatana wa kubara'ana fa adalluna. Mun yi ma shugabanninmu da wannan manya-manyanmu da'a, sun batar da mu daga hanya. Rabbana mene atihim dhi'fan min al'azab. Ya Allah, ninninka musu azaba a lahira ake wannan takaddama. Kuma ba su tsaya nan ba, suka ce mene? Wal'anhum la'anan kabira. Ya Allah, ka tsine musu, ka tsitsine musu, sun bata mana rayuwa a banza. Mutum ya yi fushi ya barantar da kanshi a gaban Allah, to kuma lokaci ya ƙure, ba a tuba a lokaci. Har riga an yi ma manya da'a, sun kai ku inda za su kai ku. Abu ga ilimi ya nuna maka abu, a to ai ne haka na saba ma hanyar wane. Me ya cutar da su Abu Lahab da su Abdul Muttalib? Me ya cutar da su? Dalili ya zo, amma ya za su bi addinin yaro su bar dattawa? Abun kunya, abun kunya za su kawo mai iyali, wai a ganin su. Abu Talib, Abu Talib, Abu Talib. Ala ayyi halin, kai dan uwa ka bi dalili. Ni wasiyar da nake faɗi ke, ba mutum ba. Mutum ko ka bi shi, ƙarshen shi sai ya faɗa kabari, sai kai kuma kai ma ka shiga, a shiga kabari, kai kuma ka ci gaba. Addinin nan yana nan tsaye ne daga littafin Allah da sunnan manzo Allah da bayanin musulmin farko. To me ka rasa? Duk wanda zai koyar da kai waɗannan za ka samu fa'ida. In ko ba su zai koyar da kai ba, za ka ɓata ma kanka lokaci. Ranar alkiyama ga takadduman dai da za a yi. Don haka kada mu yi sakacin da za mu faɗa cikin wanda za su yi wannan nadama da takaddama ranar alkiyama. Annabin Allah ma ba a bar shi ba, an tuhume shi. A anta qulta lin nasi mene? Kaga tuhuma ne wannan babba. Kai ka ce wai mutane su riƙe ka kai da mahaifiyarka abubuwan bauta su bar Allah? Zai barantar da kanshi. In kunta qultuhu faqad alimta. Annabawa ma za su barantar da kansu. Ko mun ji usul ne na bid'a, al-ghulu fi hubbi salihin.
Wuce iyaka wurin son salihan bayi, guluwi, wannan yana jinin mutane, sai an yaƙe shi. Wuce iyaka wurin son mutum, ka so shi daidai yadda ya dace. Ya yi daidai ba bai daidai ba, ya yi daidai, ya yi daidai, shi kenan a wuce wurin. Amma wanda addinin shi na jama'a ne, na ƙila wa ƙala ne, zai rude. Amma ka natsu, addininka da basira kake yi. Dalili ne, akwai dalili, eh to muna ciki. Ba dalili, to ba ma ciki. Shi kenan ka huta, ka hutar. Shi ne abin da Malam Fauzan yau shi ma a karatunmu yake koya mana, daidai da abin da ake ciki. Wato to الحق واضح والطريق واضح لمن طلب النجاة. والله جل وعلا يقول: فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. Bayan da Allah ya kawo, ya sauko da mu duniya zamanin uban mu Adam, sai ya gaya mana za a ci gaba da kawo mana shirya lokaci-lokaci, ana gaya mana ga yadda za mu rayu. Wanda ya bi shirya babu tsoro a kan shi, kuma ba zai taɓe ba. In kana so ka fita daga tsoro, ka kama gaskiya. A duniya ba tsoro, shiga kabari ba tsoro, lokacin mutuwa ma mala'iku za su zo maka su ce mene? Wa sai gaya mana? Na? Masha Allah. Wannan ayan ma ta yi. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. To kaga Allah ya baka amnu in dai ka kama shirya. An gaya mana cewa fala yadhillu wala yashqa. Wa man arada an dhikri fa, to duk wanda ya kauda kai daga gaskiyan fa, fa inna lahu ma'ishatan danka, kullun cikin kunci da ɓaci yake. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, ranar alkiyama ta da shi ma bai gani. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Ci gaban ayan nan bai kawo ta nan ba. Ya Allah, me yasa ka tada ni makaho bayan da ina gani a duniya? Me Allah zai gaya mishi? Kadhalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Hakanan ayoyinmu suka zo maka kamance ta da gangan kenan. Shi yasa yau ma aka mance da kai daidai da daidai. Ya Allah, kada ka jarrabe mu da mance ayoyinka. Hukunci ya ce ka yi, ka yi kawai, ka yi haƙuri. Wasabaru alal azafihi, duk abin da zai biyo baya ka yi haƙuri. Akwai abin da Allah yake nufi ne, in ka yi haƙuri za ka gani insha Allah. Ƙauluhu, faɗin Malam Barbahari, khilafan lima fi hadha kitabi, wato duk wanda ya bi wani abu saɓanin abin da yake cikin wannan littafin, ya'ani khilafan lima fi hadha kitabi min usulil aqida, abin da yake nufi saɓanin wannan littafin na tushen aqida. Ba wai yana nufin duk abin da ya rubuta ya zamo kamar saukakke daga Allah ba, a'a, yana nufin na tushen aqida. Allah ya tsare malaman aqida ma da wannan maganan, ba haka suke nufi ba. Walaysa min kalamihi huwa, Malam ya ce ba wai dan maganar shi ba, a'a, abin da yake na tushen aqida shi ake nufi. Wa inna ma fi hadha alkitabi inna ma huwa min kalami Allah wa kalami rasulihi sallallahu alaihi wasallam wa kalami salafi salih, hadha alladhi fi hadha alkitab. Abin da ke littafin nan kenan, maganar Allah, maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da bayanin musulmin farko. Qauluhu, faɗin malam da yake cewa laisa yadinu lillahi bidinin, duk wanda bai bauta ma Allah da abin da yake wannan littafin ba na aqidar musulmin farko ba, to daidai yake da bai bauta ma Allah da wani addini ba. Malaman aqida suna magana wanda wasu suna jin nauyi su kasa fahimta, su ce ma malaman nan ba su kyauta ba, malaman nan ba su yi magana mai daɗi ba. Akwai ka'ida ce, bari mu gama ci, za mu ji ka'idan insha Allah, la'alla malam ya kawo mana ma. Li'annahu ala manhaj ahli dalal, domin in ya saba ma wannan littafi ya zamo akan manhajin ahli dalal. Man khalafa alkitaba wa sunnata wa manhaj as-salaf fa huwa ala manhaj dalal. Fauzan ya ce duk wanda ya saba ma littafin Allah da sunna na sallallahu da manhajin salaf ya zamo dan manhajin dalal ne. To yanzu abin da ba a so a karatunmu shine dalla-dalla da misalai, sai a ce an zagi wani ko an ɓata wani ko an bidantar da wani. Yanzu kai sai ka ɗauka ga menene ya saba mu manhajin salaf, me ya saba manhajin salaf, me musamman kan usulai. Idan mun ɗauki usul daban, furu daban, kan manya-manyan ƙadiyoyi. Shi kenan gashi Fauzan ya takaita mana magana, ya zama akan manhajin dalal. Qawluhu kama law anna abdan amana bi jami' ma Qala Allahu azza wa jalla illa annahu shakka fi harfin. Barbahari ya ce kamar mutum ne ya yi imani da littafin Allah duka, amma yana shakkun harafi ɗaya rak. Duk Ƙur'ani ya yadda da shi, amma akwai wani harafi ɗaya da yake mai ƙaiƙayi a Ƙur'ani, bai yadda da shi ba. Guda ɗaya ba. Masu ƙirga harufan Ƙur'ani sun ce harufa guda nawa ne, ayoyi nawa ne, ko in ce kalmomi nawa ne, ayoyi nawa ne, surori nawa ne, dukka adadinsu fa. Sai aka ce ƙwara ɗaya rak in baka yadda da shi ba za a ma hukunci. Ahlus sunna duk inda suke magana ɗaya. Wasu su ce kan mas'ala ɗaya ba za a yi ma hukunci ba sai in ka yi su da yawa. Muka ji ba a yin irin wannan a addini. Shaidan laifi ɗaya rak yayi, Allah ya koro shi, ya la'ane shi. Adamu alaihi salam shi ma laifi ɗaya yayi, abin da ya faru da shi ya faru da shi. Waɗanda aka yi ma bulala na yi ma Aisha ƙazafi, so ɗaya suka yi mata ƙazafi, amma su ma abin da ya faru ya faru. Ko waɗanda suka yi zina aka jefe su a zamanin, so ɗaya suka yi. Dan me za a yi ta'addudin laifuffuka? A ina aka samu wannan shari'a? So sai a ce sai ka yi da yawa. Mutum bai zama mazinaci sai ya zamo ya yi zinace-zinace da mutane da yawa. Ya za a kawo irin wannan ka'idar kuma wai a ce wai ɗaliban ilimi wai su suke difa'i akan wannan? To malam da ya ce harafi ɗaya in mutum ya ƙi yadda da shi ɗaya rak, to la budda min al-imani bil kitabi kullihi, dole ne kai imani da littafin dukkanin shi, wa bis sunnati allati kana alaiha rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashabu kullaha, dole kai imani da littafin da sunna dukkanta. Amma man amana bi ba'dha wa lam yu'min bil ba'd al-akhar minha fa innahu kafirun bil jami'. Malaman aqida suka ce wanda yayi imani da yankin littafin Allah ma bai yi da wani yanki ba, ko da aya ɗaya kenan, suka ce dukka ya kafirce ma duka, bai yarda da duka ba. Abin da ya ci ɗayan ya ci sauran. Wannan ka'ida ce, shi yasa in ka san ka'ida ka huta, abubuwa da yawa za su zo maka cikin sauƙi. Kama ƙala ta'ala: afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Shin za ku yi imani da wani yankin littafi ku kafirce ma wani yanki? Ba sakamakon wanda ya haka sai kaskanci a nan duniya. Duk mutumin da ya barrantar da kanshi daga manhajin Ahlus sunna, wallahi sai kaskanci ya riske shi. Kowaye sai kaskanci ya riske shi. So da yawa muna ganin su ai. Wannan ya ce a shi kaza kaza kaza, shi dai waɗannan matsaloli ba su yi mishi ba kaza ka, sai ga gan shi gaba ɗaya zama kaskantacce. Wasa za a yi ta yi da shi kaman kare, sau da shi ma bai da alƙibla ɗaya, a kaɗa shi nan a kaɗa shi can. Amma in kana da alƙibla ɗaya, ga manhajinka ga aƙidarka, a san mutum a san cinikinsa, ka huta. Don haka yana da kyau in an san ka a san ka da abin da kake kai. In ku ba haka ba, azabul khizi zai same ka. To duk ayoyin da suka zo akan hajar kan mubtadi, ya za ka yi da su? Kai baka yadda da su ba kenan. Ya za ka yi da su? Wa idza ra'aita allazina yakhuduna fi ayatina. To wannan kalmar menene ma'anar fa'arid anhum? Ku rungume su, ku je ku yabe su, ku zauna wurin su. Aka ce ku kaurace, ku kauda kai daga gare su, in ji Allah fa. In kun ga masu kutsa ma ayoyin mu suna laifi, suna kawo son zuciya da biɗa, aka ce ku kauda kai, in ji Allah fa. To kai ka ce duk wannan manhajin baka yadda da shi. Eh, ahjurhum hajran jamila, da su da dama, alhamdulillah. Dan haka addini cikakke ne, wanda zai yi shi cikakke zai huta. Amma wanda ya ce shi wai wasu abubuwa ba su mai ba addinin nan, akwai haɗari. Ba abin da bai mana ba, ba abin da bai mana ba addinin nan. Komai ya mana, komai ya mana a addinin nan, alhamdulillah. Saboda ba daga mutum ya zo ba, ai daga mahallicin mutum ne. Don haka za ka ga kuskure a cikin shi, sai dai yan matsalar daga wurinka ne, ka ce abin bai maka ba, to matsalar ka ce. Amma a ce bai ma rayuwa daidai ba, a waɗannan dokokin addinin ba su dacewa da wannan zamanin, la, ba wani musulmi ne zai faɗi wannan.
A kowane zamani dokokin addini na dacewa. A wannan.